Bago, yanzu muna tare da Bahagon 'yan sanda na ɓangaren Arewa, wanda damban su ta haɗa na final tsakaninsa da Abdulrazak Ebola ranar Lahadi mai zuwa a Maraban Nyanya. Bahagon 'yan sanda, gashi damba ta ƙara haɗo ku tsakaninka da Abdulrazak Ebola ranar Lahadi na final na mota wanda aka fara na damban Umar Fiyalo wanda ake a nan Kaduna. Gashi za a yi final a Maraban Nyanya. Ya kake kallon damban? Ya kake jin ƙwarin gwiwa a wasan?
To, wannan dambe ba dai a sa abin da zai faru ba, damben mace mai ciki ne, sai an haifa. Ba zan ce ni ke da nasara kuma ba zan ce shi ke da nasara ba. Wannan sai an je, Allah zai ba mu sa'a.
To Bago, kowa ya san ka kai mai zafi ne a wannan dambe. Kana da ƙwarin gwiwar bige Abdulrazak Ebola a wannan kamar yadda ya faru a wancan lokacin?
Ai za ce zama mace mai ciki ne, ba a san abin da ta haifa ba. Sai an je za a sani. Kawai Allah ya ba mu sa'a.
Kai mai zafi ne, zaka nuna zafin ka a wannan lokacin?
Ai wannan tambayar kun saba man kala kala, amma ina ba ku amsa, zafin ba zan gaya muku ba, yadda ku gani a cikin fili.
Wanne kalar wasa zaka taka?
Kalar wasan yana zuciya na, ni dai ba za ku sani ba, amma sai mun je za ku gani.
Haka ne. Misali, wannan dambe da za a taka, kana kamar yadda kace kana da ƙwarin gwiwa, kace mace mai ciki ne, amma dai kai a zuciya kana son ka buge Abdulrazak.
A haba, ina haba, tun yaushe.
A turmi nawa kake so ka buge shi?
Ba in buge shi ba, na sa ran darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai na ci motar nan.
Okay. Misali, wannan dambe kana da masoya.
Eh.
Wanne kira zaka yi ga masoyanka?
Ta masoya na 'yan Najeriya, har wanda ma ba su Najeriya, ina gode masu double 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 godiya da wannan farin da wannan soyayya da suke man. Ina gode masu, kuma a duk inda muke zuwa mu buga dambe muna ganin suna bin mu suna kallo. Sannan dai abin da zan ce masu, wannan dambe dai su taya mu addu'a, Allah ya ba mu sa'a wannan dambe.
Misali, wannan dambe kana kiran masoyanka su zo kallon wasanka?
Sosai ma, sosai ma. Ai duk wani masoyi na ko ina nake, duk in na gan shi ma zan fi jin daɗin su, zan fi jin daɗi sosai in na ga masoyi na a cikin gida.
A 'yan kallo, a yanzu muna tare da Abdulrazak Ebola, dan dambe dan tashi na ɓangaren kudu. Abdulrazak Ebola, ga final ta ƙara hada tsakaninka da Bahagon 'yan sanda na mota wanda Umar Fiyalu ya sa. Wani ƙwarin gwiwa kake da shi akan wannan wasa?
Eh to, gaskiya kwarin gwiwan da nake da shi shine kawai ni dama wannan wasa na ɗauke shi ne sana'a, ya zama mun riga, ya zama mun wando, saboda shi nake takama da shi nake tunkawo. Gashi kuma final ya ƙara haɗa mu tsakanin ni da Bahagon Shagon 'yan sanda. To kirarin da zan yi ga masoyana, su ci gaba da taya da addu'a, saboda addu'ansa ina ganin amfanin shi. Kuma ina buƙatar duk inda zan yi wasa an ga masoyana a wurin, saboda ina ƙara jin ƙarfi a jikina, suna ƙara min ƙwarin gwiwa. In na sa ido na waiga na ƙara ganin masoyana duk inda naje suna bi na a baya.
Hakan. Wannan dambe kana da ƙwarin gwiwar buge Bahago a wannan dambe?
Alfarma Annabi Muhammadu, matar mi ɗaya za a yi.
Hakan. Misali, Abdulrazak Ebola, Bahagon 'yan sanda yana da zafi. Ya kake kallon wannan zafi nasa a wannan dambe?
To ai zafin shi tunda dai bai kai wuta baya, mun gode wa Allah.
To misali dai ƙarshe, wani kira za ka yi ga masoyanka?
To kirarin da zan yi wa masoya kawai shine ku ci gaba da taya mu da addu'a. Addu'an da kuke mana muna ganin amfanin ta, ko ba haka ba? Kuma mu ma Allah ya ba mu ikon faranta muku. Na gode, na gode. Mai magana naku Muhammad Ebola.
To Umar Fiyalu, ga muna tare da Umar Fiyalu wanda shine ya sa wannan gasan mota wanda final ya kama tsakanin Abdulrazak Ebola da shi da Bahagon 'yan sanda. To Umar Fiyalu, wannan wasa wani ɗan ƙarin haske za ka yi wa mutane a wannan final da aka kai shi gidan ɓamɓarewa Maraban Nyanya?
To, assalamu alaikum 'yan kallo masoya dambe kudu da arewa da gurmaɗa. Ƙarin haske dai da zan baku shine mu kullum a kullum burinmu mu ƙara ƙawata wannan abin ya zama kuna kallon abin da ku zo kallo, kuma abin da ku zo kallo yana gamsar da ku. Amma ƙarin haske da nake mai an kallo kudu da arewa da gurmaɗa, ku riƙa yin haƙuri da dukkan abin da ya faru a cikin gidan dambe, saboda wani mutum ba zai iya wani abu wanda Allah bai ba. Duk abin da Allah ya kadarto shi, to bawa fa ya ɗauke shi a matsayin kadara kuma ya yi haƙuri. Saboda haka wannan wasa mun kai shi Maraban Nyanya ne ba don wani abu ya sa muka kai shi Maraban Nyanya ba, ba don mun raina mai 'yan Kaduna ba, saboda Bahagon 'yan sanda dai duk inda yake da supporters, Kaduna tana ɗaya daga ciki. Abdulrazak duk inda yake da supporters, Kaduna tana ɗaya daga ciki. To ganin yawan kowa supporters ɗin da yake da shi, ana iya samun wani hargitsi ko rashin ko tashin tashin. Kuma wannan abu mun sa shi ne don zaman lafiya, shi sa muka ɗauke shi muka kai shi inda ba gidan kowa ba, domin muna roƙon Allah ya sa mu wannan abin lafiya kuma mu gama shi lafiya cikin jin daɗi da ƙoshiya da ƙoshi da kwanciyar hankali.
Wannan wasa da za a yi kusan za mu iya cewa shine wasa babban wasa wanda kusan a Najeriya kuma kowa yana burin ya gan shi. Wannan wasa nawa nawa ka sa kuɗin shiga?
Eh, wannan wasa gaskiya mun sa shi ₦1,000 ne kuɗin shiga.
Misali, Za mu iya cewa ranar Lahadi ne za a buga wannan wasa. Me kiran ka ga 'yan kallo?
To, ni da kirana da 'yan kallo shine wannan damba dai duk inda ake neman damba shi ake kallo. Kirana da 'yan kallo, ku zo ku kalli abin da kuka zo kallo, kuma don Allah ku tsaya ku kwantar da hankalinku a wannan abin a tsanake lafiya a gama shi lafiya. Kuma shi mu gaskiya ni tsarin dambe na shine zan faɗe shi, sabida 'yan damba fa da kake gani ba jakuna ba ne kuma ba dabbobi ba ne, ko ba gaskiya ba ne. Bai yiwu a ce mutum wai yayi dambe, yayi dambe, yayi dambe har yayi turmi a lokaci ɗaya, turmi kusan guda 20 da wani abu. To fa gaskiya so ake a kashe wannan ɗan damben, kuma gobe shi ake so yayi, ko ba gaskiya ba ne? To wannan dambe za mu yi shi akan ka'ida yadda ake dambe. Za mu yi turmi minti uku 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 so uku, kuma za mu yi extra time minti 2. Idan Allah ya kawo faɗuwa, Allah ya ba wanda ya ba. Idan Allah bai kawo faɗuwa ba, za mu yi shawara da 'yan damben. Idan kowa yana da lafiya da ƙarfin da a cikin shi zai iya komawa su sake dambe, za mu yi shawara da su. Idan akwai wanda ya dan samu wani rauni a cikin wannan minti 12 ko kuma yake jin jikin shi ba lafiya ba zai iya ba, to gaskiya za mu ƙara ɗage wannan damben, saboda mu burin mu su yau kuma su gobe, ba mu rana ɗaya ba mu ƙarar da su.
Haka ne. To, abu na ƙarshe, ya magana tsaro?
Magana tsaro, ai duk inda za a yi wannan damben kasan tsaro shine zaman lafiya. An Allah su ya da mun ɗauki mataki na tsaro wanda za mu yi shi lafiya kuma mu ƙare lafiya. Alfarmar sirrin da yake cikin Fatiha, alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.